20 miladiya. Da yadda Allah yau za mu tashi a darasi na wato 80 kenan zai zama a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awatul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah. Yau za mu tashi sabon fasali da yake magana akan hadihu sallallahu alaihi wasallam fil isti'dhan, shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da wato neman izini. A ko da ke mun yi istizan ko assalamu ala ahlil kitab. Yawa, shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da yi wa Ahlul kitabi wato sallama. Malam ya ce sahha anhu la tabda'uhum bis-salami wa idha laqitumuhum fi at-tariqi fattaruhum ila adyaqi at-tariq, lakin qad qila innahu fi qadiyatin khassa lamma sara ila Bani Qurayza qala la tabda'uhum bis-salam, wa hal huwa 'amun fi ahli adh-dhimma aw yaktasu biman kana haluhu ka'ulaik? لكن في صحيح مسلم لا تبدأ اليهود ولا النصارى بالسلام، وإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أضيقه، والظاهر أن هذا عام. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya da mu dangane da yin sallama wa Ahlul kitabi, yahudu da nasara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku fare su da yin sallama, kada musulmi ya fara ganin kirista ko ahlul kitab ko ba Yahudi ya ce masa assalamu alaikum, kada ya yi haka, kar wani ya fare su da yin sallama. Wa idza laqitumuhum fi tariq, idan har kun gamu da su a hanya to ku matse su ila adyaqi tariq, ku matse su, ku ture su har sai sun kai mafi kuncin hanya, ku ajiye su a shoulder kenan, shine ila adyaqi tariq, wanda daga nan sai rami. A ka'idar musulunci kenan, wani daga cikin Ahlul kitabi inda musuluncin ake yi to ba shi da yancin ya hau tsakiyar hanya ma ya yi tafiya, sai dai ya bi gefe, saboda ƙasar ta tauhidi ce, ƙasar ta Allah ne. To amma yanzu sai dai su tura ka shoulder ɗin, ƙwarai kuwa mu suke dannewa a gefen hanya. Amma manzo Allah ya fattaruhum ila adyaqi tariq. To kun ji abin da hadisin ya faɗa ko? To sai kuma aka samu saɓanin malamai, wasu suka ce wannan hukuncin na matse Ahlul kitabi a hanya, kas su bi tsakiyar hanya sai dai su bi gefen hanya, a wata ƙaziyya ce khassa akan wato wani specific wani yanayi ne da aka taɓa samu a musulunci, ba wai ana nufin am koyaushe har tashin kiyama haka ba ne ba. Shi yasa watakila za ka iya gani hatta a ƙasashen musuluncin suna iya bin hanya tsakiya, saboda wannan ya faru ne a lokacin da manzon Allah zai tafi gurin Yahudawa Banu Quraiza. Manzon Allah yana cikin fushi, yana cikin ɓacin rai, ya ce la tabda'uhum bis salami, kar ku yadda ku fara yi musu sallama. Waɗannan Yahudawa sun cutar da Allah, sun cutar da manzon Allah, sun cutar da musulunci. To wannan kaga kes ɗin, in mun duba tarihin faruwar hadisin, to kenan ya faru ne a lokacin da annabi zai je gurin wasu Yahudawa specifically da ake ce da su wato Banu Quraiza a Madina kawai. Wannan a ƙauli na farko kenan. To kenan kaga wannan hukuncin zai gudana ne ko ya gudana ne a da, yanzu babu wannan hukuncin kenan.
Shine sai suka ce fa hal huwa amun fi ahli dhimma, dukkan kafirai yan amana, shin wannan hukunci ya shafi kowane kafiri? Aw yaqtasu biman kana haluhu ka ulaik, ko ne zai keɓanci kafirin da halinsa ya zama irin waɗancan ɗin ne Banu Ƙuraiza? Ma'ana ko da ba Banu Ƙuraizar a yanzu, idan akwai wanda yake kan aƙida irin tasu, ɗabi'a irin tasu, to hukuncin ya shafe shi. Wannan saɓanin malamai ne. To amma dai abin da ya zo a cikin Sahih Muslim, la tabda'ul Yahuda walan nasara bisalam. To kaga a can la tabda'uhum bisalam, ku kula da hadisin, kar ku fare su da yin sallama. Su waye? Yahudawan Banu Quraiza. To amma a Sahih Muslim sai annabi cewa yayi la tabda'ul Yahuda walan nasara, kar ku fari Yahudawa da nasara da yi musu sallama. Wa idza laqitum ahadahum fi tariqin, in kun gamu da wani daga cikinsu a hanya, fattaruhu ila adyaqihi, ku matse shi zuwa mafi kuncin hanyar. Wannan Imam Muslim ya rawaito shi riwayar Abu Huraira. Ibn al-Qayyim ya ce wa zahiru, abin da ya fito fili, anna hadha amun, wannan hukunci ne ga mamman hukunci kawai, kowane kafiri kar a fara yi mai sallama, kuma ba shi da hakkin ya bi tsakiyar hanya a daula ta musulmi. To wani zai tambaya me hikimar haka? Dan a nuna maka hikimar ita ce, dan a nuna maka izzatul Islam, ɗaukakan musulunci, matsayin musulunci da ƙarfin musulunci, kuma su ja haushi su musulunta su samu yanci. Kuma abu na biyu, wannan yana nuna ma ashe mai cikakken yanci shine musulmi. Wannan a wajen Allah, a wajen manzon Allah, a wajen musulunci. Amma a wajen kafiran duniya masu cin duniya da tsinke, wanda suke ga duniyar tasu ce, to su kan kafirci shine a gaba. Duk abin da za a ɓata musulunci, duk abin da za a ci mutuncin musulunci, to ba su damu ba, sai dai su taimake shi in ba sa tsoro, in kuma suna tsoro a ɓoye za su yi masa kisan mummuke. Amma yayin da musulmi suka samu izza, suka samu ɗaukaka, ba wani kafirin da ya isa ya zo ya bi tsakiyar hanya ba. Titin ku wallahi sai dai bi gefe, gefen hanya daman nasu ne kawai, wanda zai bi tsakiyar hanya musulmi, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, Allah ya masa rahama. Kenan wannan hukunci a wannan hadisi mun fahimci kada wani ya je ya fari Kirista ko Ahlul kitabi da yi musu sallama. Ka je ka same su kai musu sallama. To idan ka je ka tarar da musulmi da kafirai a wuri guda, ya za ka yi? Sai ka fuskanci musulmi da sallama, ma'ana sallamar ka ka fuskantar da ita zuwa ga musulmi kawai. A ai yan uwa ne, ai ana tare da su, ai bai kamata ba ka zo ba za ka. To annabi ya ce la tabda'uhum bis salami, kar ku fara musallama. Ka san me ma'ana assalamu alaikum? Ba mun karanta ba, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Yaya kafiri da baya sallah, yaya kafiri da ya ɗauki ragamar yaƙi da Allah, ka ce wai amincin Allah ya tabbata gare shi? Ai bai cancanta a yi masa wannan addu'ar ba. Ai sallama ba aikin banza ba ce ba. Ba a ce masa amincin Allah ya tabbata gare ka tunda kafiri ne shi, kuma kowaye shi. La tabda'uhum bis salam, ko la tabda'u ahlal kitabi, ko la tabda'u al-yahuda walan nasara bis salam, hadisin Muslim. Tayyib. To ya maganan mayar musu da sallama? Idan kuma ya zo ya yi maka sallama, ya za ka yi? An ce kar ka fare shi. To kuma zai iya yiwa wani kafirin ya zo ya ce ma assalamu alaikum, kamar yadda yanzu suna faɗa, suna shiga cikin musulmi, suna abubuwa da yawa za ka yi mamaki, amma ba sa sallah. Ko karatun nan da muke wannan da muke, akwai wani lokaci da wata mace Kirista ta turo da mana tambaya a Facebook.
Tana ce tana jin daɗin karatun nan da ake, yaya kaza ya kaza, amma fa ita kafira ce, kirista ce. To sun shiga cikin musulmi inda suke zaune a wato misali ana caccakuɗa ɗin nan, wani ma wallahi ba ka iya bambance su ba, don wani in yayi wata shigar wallahi za ka ɗauka wani limami ne a wata unguwa, amma baya sallah. Musamman arnan arewa ɗin nan, duk shigar da muke yi suna yi, suna saka babbar riga, suna karya hular su zanna bukar, suna naɗin rawani, suna saka wa jallabiya, duk suna yi. Suna zama a kasuwa gurin da musulmi suke cin abinci, ana ci da su, ana taron wasanni, filin bal da ko'ina da mu'amaloli ko'ina da su ake. A kasuwa a zauna, a je a ciniki, a sayi kaya, a yi harka, a yi siyasa, da duk da su ake komai. Amma an zo lokacin sallah kuma sai su ja baya, ba za su yi sallah ba. Akwai ma masu ajiye wayar darduma a ofis, shi bai zai ba, amma in wani musulmi ya zo zai sallah, zai ba shi dama ya sallah. To idan sun maka sallama ya za ka yi? Waqtulifa fi raddi alaihim was-sawabu wujubuhu. To Ibn Qayyim ya ce malamai sun saba ne. Akwai malamai suka ce ko kafiri ya maka sallama ba za ka mayar masa sallama ba. Wataƙila ko inda yake zaune da mutane musulmi sai ya zo ya sallama sai ka yi shiru. Wasu kuma suka ce a sai ka mai da sallama, sai ka mai da amsa, tunda ya fara sai ka mayar. Wal farqu bainahum wa bain ahlul bid'i anna ma'muruna bi hajrihim. Bambancin su waɗannan ahlul kitab da kuma yan bid'a, su yan bid'a an ce mu ƙaurace musu, hijranu ahlul bid'a. Dan bid'a shi za ka yi mai sallama in ta kama ka yi mai sallama ko ya ma sallama, amma ka ƙaurace masa, kada ka kasance tare da shi, saboda ya ji zafi, ya ga cewa ya yi wa annabi kishiya, kuma hatta kai ga ma an kyamace shi saboda wannan mummunan abun da ya yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kenan Ibn Qayyim ya taɓa akan ra'ayin in sun maka za ka mayar musu sallama. Wa sabata anhu annahu marra ala majlisin fihi akhlatun baina min almuslimin wal mushrikin fa sallama alaihim wa kataba ila Hiraql wa ghairihi assalamu ala man ittaba al-huda. Ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam a riwayar Bukhari a cikin al-Adab al-Mufrad da kuma Kitab al-Istidan, da Imam Muslim ya ruwaito a cikin Kitabu al-Jihad a riwayar Usama ibn Zaid. Manzo Allah wata rana ya zo wucewa, sai ya wuce wato a wani majalisi, ya samu wato cakuduwa tsakanin musulmi da kafirai da mushrikai. Wani majalisi ne ana zaune da musulmi da waɗanda ba musulmi ba a haɗe a wuri guda. Fa sallama alaihim, da ya zo kai sai musu sallama, assalamu alaikum. Kenan kaga wannan yana nuna maka cewa in ka je wurin da yake akwai musulmi da kafirai, kamar a aji a makaranta akwai musulmi a kafirai, a ofis ɗinku akwai musulmi da kafirai, to in ka zo shikenan sai ka yi sallama, amma kai aniyar ka sallamar ka ga wa kai? Ga musulmi kai, kamar yadda annabi yayi ya musallama, hadisin Bukhari. Kuma an samu a takarda ya rubuta wa Hirakl, a wannan sarki kafiri, da wannan sama cikin waɗanda aka rubuta musu wasiƙu. A cikin wasiƙar annabi ya rubuta assalamu ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Wannan shine sirrin ƙin yi musu sallama. Annabi bai yadda a ce wa kafiri amincin Allah ya tabbata gare shi ba. To kaga da ya zo zai aika musu sallama sai yayi dabara, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. In baka bi ba baka ciki, idan ka bi shari'a kuma kana ciki. Assalamu ala man ittaba al-huda. Wannan ita ce wato sallamar da ake yi wa kafiri ko kuma wato aka samu kafirai, an gane ko, a wuri guda. Kamar yadda haka ta'aziyya ma mun taɓa karantawa da ku a cikin Ahkamul Jana'iz, yayin da aka ce za ka yi ta'aziyya wa kafiri wadda ba musulmi ba, to ba a buɗe baki a ce Allahumma ighfir lahu warhamhu, ba a faɗa Allah ya fi masa, Allah gafarta masa. A ai tun da ya kuskure ya mutu yana arni, to ba magana a ce Allah ya yafe masa, ba a yi, ba a yi. To ya za a yi? Ka dai san me za ka faɗa. Eh, sai sannu fa, ta cewa sannun mu fa, kai sannu, Kai sannu dai, kai sannu fa, sannu. Ba lallai su gane ba, amma masu wayo a cikinsu za su iya ganewa. Eh, ba laifi za ka ce Allah ba da haƙuri, Allah ƙara haƙuri. Wani ya je gurin da yana tsammanin ba sa jin Hausa, ya ce sannu sannun mu fa, ya ce Allah ƙara nauyin ƙasa, sannun mu fa, wato saboda wai ba sa jin Hausa. Ina fata ana fahimta. So duka dan a nuna muku ƙazantar kafirci, wannan kafircin da yau mutanenmu suke sha'awarsa. Eh, ba ku gani ba, su ma ba sa son mu ai, ko ba haka ba ne ba? Eh, yanzu ba kwanan nan wannan ƙazamar yarinyar nan da ta zo ce ƙazanta ta fidda tsiraicinta, ba wani kafiri ya zo ya rubutu ya zagi annabi ba a ƙarshen abu, kai tsaye ya fito ya zagi manzon Allah akan tsiraici da wata musulma ta nuna, saboda baya ganin kimar ku, baya ganin darajar ku. Da ya san in ya zage shi za a je a yanke kansa, to da bai zai yi ba. Kuma wannan jininsa ya halatta fa duk inda yake, yawwa, jininsa ya halatta. Duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jininsa hadar. Kuma cin mutunci ne da neman tada zaune tsaye da rikici da tada rigima da rikicin addini a rinka barin wasu suna zagin annabi, kuma kowaye wasan ko daga ina ko mutum yake, da kuma shi kansa wanda zai yi abin da za a zagi annabi, shi ma bai kamata a ƙyale shi ba. To amma suna ribatar mu yanda suke ganin musulunci ya zama abin tausayi, ba wanda yake ba shi kariya. An kaga ana kaiwa kotu to jam'iyya ake, mutum jam'iyyarsa ce, yana neman kujerarsa ne zai je kotu a yi ta kashe miliyoyin kuɗi, a fito a yi zage-zage a titi, a goga barandami, a yi ihu, a yi sare-sare, a yi wa duk akan jam'iyya ce. Amma dan an zo an zagi annabi Muhammadu ko wata ta yi tsiraici, ta yi rashin mutuncin da ta yi, shi ma cin mutuncin annabin ne. Ai annabin ne ya ce kar a yi tsiraicin. Wanda ma da fita ta yi daga rigar musuluncin ta yi, ta wannan wa zai mata magana? Amma ta saka rigar musulunci kuma ta ce tana sallah. Wannan gatsali ne da cin mutunci wa addinin Allah. To shine wato illar rashin ganin kimar annabin, ba sa ganin kimar annabin. To wannan rashin darajar da ba sa yi wa annabi ganin daraja, to su ma sai Allah ya cire wani matsayinsu a wajensa. Ko sallama ba su cancanta a musu sallama ba. A ce wai amincin Allah tabbata a gare su akan mai maƙiyin Allah. Ko Annabi Ibrahim babansa da ya zo yana masa istighfari, yana neman masa gafara, Allah hana shi. Ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyaha. Li istighfarin da yawan ɗan lokaci ne, ƙayyadadden lokaci, mau'idi. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, yayin da ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa wannan mahaifi nasa maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu. Annabi Ibrahim ya barranta da shi, ubansa ne mahaifinsa, ya ce ba ni ba kai. Tabarra'a minhu, ya rabu da shi. Inna Ibrahim la'awwahun halim. So kafiri kimarsa da matsayinsa akan sallama shine kalmar shahada. Kuma wannan yana nuna kowane addini da ka gani yana da no going areas ɗinsa, ko ba ka ba ne? Akwai abin da ba a taɓa, haka yake, ba wanda ya isa ya canja. Yanzu kwanan nan nake ganin wani fasto ya fito yana yasa aka ɗauke shi. Fasto ne a cikin ɗaya daga cikin ƙasashen nan na kudu, yana bayanai na cin kashi da rashin mutunci a ƙasa irin ta Najeriya, a ƙatuwar coci yana magana, yana challenging wai gwamnati, wai don me yasa gwamnati za ta bar musulmi suna gina masallatai a ko'ina, suna gina masallatai, a mai da ƙasa ƙasar musulmi. Wannan wato da na ga wayan na yadda ka san in wullar da wayan nan haka na shi. Ka duba wai arni a Najeriya duka duka ƙwaya nawa kuke ku? Arnan na ƙasar ƙwaya nawa ne? Wai an je An yi masa magana, wai fasto ne, wai yayi addu'a akan wannan zanga-zangar da ake yi a samu zaman lafiya a ƙasa. Ya ce ai tukuna ma shi ai yanzu sai dai ya daɗa bunka mata wuta. You have totally Islamized the nation. An musuluntar da ƙasar wai gaba ɗaya. Ka duba fa kai. To kenan kaga masallatai ma da muke zuwa muke sallah a inda muke ma, mutanen nan in sun samu dama sai sun hana mu. To wannan ɗaya daga cikin illar ka gane maƙiyanka. Abin tausayi, musulmin da suke ganin duk ɗaya ne suke son mai suke son wannan a kafiri. Kuma duk kar ku tona, kar ku ƙara, kar ku, wallahi sun yi calculation ne, sun ga ta ɓare musu. Sun duba sun gani a irin yanayin da ake ciki, wani arne ne zai zo ya hawai a dangwala mai ƙura? Duk lalacewan namun su za mu yi ta dangwalawa ƙwarai da gaske. To yaya za su yi? Saboda sun yi calculation a wacce jam'iyyar wa za a tura, number one ɗin musulmi ne, number two ɗin ma musulmi ne, number three ɗin ma musulmi ne. To idan ma a ɗaya jam'iyyar ce, to su me rabansu? Ko ma waye zai fito, in suka yadda suka tura wani mara sallah, ba zai kai labari ba, automatically ɗaya jam'iyyar ce za ta ci. Don haka bari su rikirkita ƙasar, su fake da wasu abubuwa, su tashi hankalin ƙasar, abin ya zo ya rikice, a haɗa gaskiya da ƙarya, a kifar da gwamnatin. To kaga at least nasu ya hau, ko ba ka bane ba? In nasu ya hau kuma, kaga tunda abin a hannunsa yake, sai abin da kuma Allah ya yi. Kawai shine siyasar, sai dai mai ganewa ba lalle ya fahimta ba da sauransu. Yayi ta maganganu waɗanda suke, wato maganganun munin su ya isa wallahi. Na ce to ai mu ma kaga ya kamata mu rinka namu maganganun, muna kaiwa farmaki, mu ma ana ji, don su san ba su kaɗai bane a ƙasar, ko ba ka bane ba? Bai kamata mu bar wani fasto, wani arne wai ya zo mana cin kashi a ƙasar nan ba wallahi. Yana kudu yana faɗin maganganun rena hankali. Sun bi duk inda musulmin suke. Akwai masallaci yanzu aka ce an je sun ƙona shi, sun rushe shi a Imo. Abin nan a lissafin da aka yi masallacin, wallahi tun lokacin Sardauna yana nan. Masallacin nan ya fi shekara 100. Sun rushe an gina, sun rushe an gina. Da an tashi wani abu na rikici na ƙasa bai shafi na musulunci ba, kawai sai su mai da shi na addini. Yanzu mu wannan EndSARS ɗin, mu meye laifin musulunci a cikin EndSARS? Meye alaƙar mu da wani EndSARS? Amma masallatai nawa aka ƙona mana? Masallaci nawa aka ƙona mana? Musulmi nawa aka yanka aka kashe? Motoci na 'yan kasuwanmu na dabbobi da na kayan abinci da ake kaiwa kudu, motocin tattasai da tumatir, motocin albasa, motocin Dangote, motocin wane, duk kayan arziki da ake kaiwa duk sun ƙone, sun kakkashe direbobin, sun ƙwace abin da ke ciki, sun yi ganima, sun ƙone motocin. Ai kuma 'yan arewa, ai kuma ba ku da basira ne da ganewa. Wallahi da ya kamata a yi maganin mutanen nan, a jera kamar shekara guda a daina kai musu tumatir da albasa, a daina kai musu wannan tumaki da shanu da ake kai. Amma har ana cikin wannan zanga-zangar, wallahi mutanenmu suna talo da tireloli na shanu ana dannawa a haka ɗin. Bahaushe da ɗaukar riski malam. Amma motar shanu da aka ƙone, da aka ƙwace, da aka karya mutane bila adadin. Wani ɗan uwa ya kira ni yake gaya mun a ɗaya daga cikin garurukan nan, ya ce wallahi malam suna nan sun shiga uku, tumatir da za su ci abinci da shi malam babu. Ya ce aikin banza, ashe arewan tana da amfani. Tumatir, ya ce wallahi in ka ga layin sayan tattasai da tumatir, tumatir ƙwaya ɗaya fa sai a sayar ma shi 500 ƙwaya ɗaya, ƙwarai kuwa. Ya ce albasa ta 700 akwai, ta 500 akwai. In ka ga albasa 300 to zagin ka ma za a yi, ba za ma a baka ba albasa. Ya ce nama ya yi tsada saboda ba shanu, an ƙone motocin shanun, kuma masu zuwa ba sa zuwa galiban. Shi ne ke cewa malam ina ma masu kuɗinmu da 'yan uwanmu 'yan arewa za su gane tun da rashin mutunci suke mana, mu ɗan ɗage musu kafar batir su gane amfanin arewa. Yanzu fa daidai da shinkafa da bodan nan da aka rufe mu, duk daga arewa ake kai musu ita. Shinkafan nan da kake gani, me yasa kaga ta ki sauka? Saboda ana tura musu.
Zuwa suke. Wallahi wani mai kamfanin shinkafa yake gaya mu, mai kamfani ne, ɗaya daga cikin kamfanonin shinkafa nan arewa, ya ce wallahi malam, ina da oda ta inyamurai, tirela ta fi 50, ta fi 100, suna jira kawai. Na ce ku bi layi kawai. Ku gane cewa arewan akwai amfani. Yawanci mu muke musu abubuwa, amma da an tashi abu a ta kashe mana mutane. Gidan Hausawa gida gida suke bi suke yanka mutane. Duk wani shushe yana da ya shiga lungunsu a wannan lokacin ba zai dawo ba. Haka ake haɗa shi da shi da kwana abun katakon shushe na nasu abun kama masa wuta. Duk wani ɗan babur kabu kabu da ya shiga lungunan su bai fito ba. Duk wani mai wulbayaro mai kura da yake abun nan, mutanenmu su suke musu wahala, suke musu bauta. Mutanenmu su suke tona musu kabari in sun mutu. Mutanenmu su suke yanke musu farci. Mutanenmu su suke zuwa suke yawon jari bola, suna shiga bolarsu suna tsintan gwangwanaye. Don mutanenmu musulmi Hausawa suke wannan. Mutanenmu su suke zuwa suke musu wanki da guga. Mutanenmu su ne suke musu fawa, suke yanka nama a kasuwa, su ne mahauta, su suke gasa musu nama, suke musu kaza. Mutanenmu su suke share musu ƙofar shagunansu. Mutanenmu su, wallahi in ka ji abubuwan da Hausawa suke yi a kudu na kaskanci, na wulaƙanta, na neman arziki, su ne suke musu wankin mota. Kaga gurin wankin mota kaga Bahaushe ne, gurin duk wani kaza sauransu. Amma duk da haka idan an tashi ba sa tausayin mu. In rikici ya tashi, ba wani addini ba ne, mu ne casualties, mu suke fara kashewa. Kuma duka wannan abun gwamnati duk ta sani. Wani kwamishinan ɗan sanda a kudu ya kira ne yake gaya mu, ya ce wallahi malam, wallahi malam, ya kamata ku rinka gaya mutanen mu yan arewa su san yancin kansu. Ce wulakancin da ake mana yayi yawa, ba sa san mu, ƙiyayya suke da mu. Ya ce wallahi duk inda aka tada rikicin nan, duk inda wani Bahaushe musulmi yake da arziki, sun je sun wawashe kawai. Kuma daga baya su zo ka daɗa kawo kayan kuma ka zo ka ji sayar musu. In ka ga inda ake aunar da wake, mutanenmu ne. Albasa mutanenmu ne. Wane ne mutanenmu ne. Kaza kaza duk mutanenmu ne. Amma sai an tashi zo su yi ta mana barna, su yi ta mana ta'adi, su kashe mana wanda za su kashe. Shikenan yanzu duk wannan barnar da suke da kashe kuɗin da aka ta'adi da aka yi wa gwamnati da waye, har tunin har sun rubuta takarda gwamnatin tarayya ta mayar musu ta abin nan. An tura wa shugaban ƙasa, gwamnati kuma ta ce za ta duba, za ta gani. Ka duba mu shekara nawa ana kashe mana mutane a Maiduguri, shekara nawa an ƙona Maiduguri, har yanzu gwamnan Maiduguri ya iya gina Maiduguri da taimakon NGOs ma, non-governmental organizations da suke ƙasashen waje. Har yanzu Maiduguri akwai garurukan da sun kasa komawa. Da Yobe sau nawa ana kashe mana mutane, nawa aka kashe mana a Zamfara, ƙona gidajensu da rumbunan abincinsu da kashe su da aka yi. Waye wani ɗan siyasa ne ya rubuta wa gwamnati takarda wai a je a compensating a biya su? Amma tuntunin da yake marasa kunya ne, har sun rubuta takarda kuma har an ce za a duba takarda, kuma kuna nan in ba su a ba sai kun ga an biya su. Su fa da kan suka kona gurinsu. Ƙasƙanci, ci baya na al'ummar musulmi, ci baya. Allah ya mana komai a Najeriya. Muna da arziki, muna da mai, muna da kaza, muna da kaza, muna da waye, muna da waye, duk muna da shi. Ga yawa muna da shi, ga al'umma muna da shi. In ka zo maganar siyasa, siyasar Najeriya gaba ɗaya masu juya ta wallahi musulmi ne. Rabo na siyasa, iya siyasa, ƙwarewa a harkar siyasa, cin zaɓe da waye, duk 'yan arewa ne musulmi. Amma sai ka kasa gane meye amfanin su. Idan ka zo harkar kasuwanci, jigajigan 'yan kasuwa da suke juya ƙasan, suke da arziki, inda za a kira maka manya-manyan masu kuɗi a ƙasan nan, dole a kira maka 'yan arewa musulmi. Mu fa muke zuwa mu je can kudin fa mu ta gina musu kamfanoni. Kaga musulmi Bahaushe dan arewa sai ya je kudu ya tafka wani uban kamfani, duk a ɗauke su a kafa mai sharaɗi ya ɗauke su a aiki. Mu a cikinsu mutum nawa ne ya zo nan ya gina mana kamfani? Babu. Tunani, tunani, tunaninmu yana buƙatar gyara. Kuma duk abin tausayin shine wallahi muna kashe wato youth ɗinmu, matasanmu masu tasowa, wallahi muna yi musu illa, da 'ya'yanmu da jikokinmu. In ba mu tsaya muka gina musu, muka gyara musu hanya ba, wallahi azimu ko a kabari muke an tashe mu an gaya mana wulakancin da 'yan uwanmu za su tunkara nan da shekaru gaba, wallahi azimu ba za mu ji daɗi ba. Abun ba daɗi ko kaɗan, nake gaya maka, ba daɗi ko kaɗan.
Yanzu ko wannan SARS ɗin da kake ji ana cewa, da ku za ku ji siyasa da ba gidaje bai ma san me yake ba, shi ma yana wai wai taka tuta, wai arewa, wai yan SARS. Kai ina ruwanka da wani SARS? Ka san me wannan 'yan sandan SARS ɗin suke? Inda ba dan akwai su ba, da ɓarnar da za su yi ta isa. Su ne suke maganin ɓarayi a cikin su ne suke maganin 'yan yahoo a cikin su ne suke maganin 'yan ta'adda a cikin su. Ba karewa ɗan sanda, ɗan sanda duk inda yake an san yana da laifuffukansu, amma suna da amfanin su. Yanzu gashi nan babu. Wallahi mutanen Lagos suka kira suke cewa wallahi malam yanzu Allah Allah ake ana neman ɗan sanda, sai a zo a tafka maka sata, ba inda zaka kai, ba police station, da sun ƙone police station. Yanzu kira suke yi, suna kira, suna ihu, suna cewa 'yan sanda su da 'yan sanda kuma suna nan sun zauna sun ce a bara mu dawo a kashe mu ba. Ba kun ce 'yan SARS ba? Ɓarawo yanzu a kudu za a yi sata, ɓarawo idan aka yi sata sai ka rasa wa za ka kai wa ɓarawo, ko su kashe junansu ko su sanya da su. To nema suka yi su wargaje ƙasar gaba ɗaya, su rugurguje ta. In suka karya ta, suka rugurguje ta, suka juya ta, suka markaɗe ta, to kuma su ne za su zama powers. Wannan mai buga wayar da kuke ji yana cewa ayi kaza ayi kaza, da ya samu ya ci nasara akan abin da ya sa gaba, da mu kashin musu ya bushe. Ku kuna ku nutsu. Kuma duk inda musulmi yake wallahi ka yi manta da addininsa. Wallahi suna yakan ku ne saboda addinin, ba wai dan saboda wannan ba ne. In ba haka ba, me yasa arnan arewa ma zai joining? Ko ba haka ba ne ba? Arnan arewa mugu kenan, me yasa zai yi joining? Me alaka? Kai me ya kai ka? Saboda suna da manufa. Allah ya saka da alheri da ma'aikata da 'yan uwa matasa da suka ɗan gyara zaman wasu. Can wajen fage-fage ɗin can haka, wajen hanyar nan da suka ga an taso, Allah kuwa suka jiyo hayaniya ta fito daga Sabon Gari, Sabon Gari nan suka tashi suka daman suna da kayan aiki, ba ɗan sandan da ya jefe su ko ya dake su. Suka ce ba za a zo a tayar mana hankali a garinmu ba. Nan da nan 'yan mintuna suka yi clearing, sai dai kowa gida ya koma kawai. To kaga wannan ya kamata a yabe su, suna da amfani ƙwarai da gaske. Ai ba wani ɓoye ba ai, ko kuwa suna da amfani, za su yi mana aiki waɗannan lokaci lokaci za su yi amfani. Yawwa. Allah kuwa. Amma in ba kwa so a faɗa, bari in shiru. Ni na musu addu'a wallahi dan sun taimaka mana. Inda ba dan haka ba wallahi da sun ƙyale sun shigo sun kokkona mana bankuna, sun kona mana gurare, sun ɗebi gauga iyuna a shi, amma suna zuwa aka murƙushe su. Shiru kake ji. Haka wata jiha da na ji wata jiha suke gaya suka ce, a malam ina, ai mun ji abin da aka yi a Kano, ai mun ɗau darasi ai. Ce a to ku kula dai, ku mai da hankali, za a zo a tayar maka wutar da baka shirya mata ba, su zo su rugurguje maka ɗan abin da kake ɗan kasuwarka, a hana ka zuwa. Da an ji an tada rikicin sai abin ka kasuwa a wuta. Ba an cuce mu ba? Bayan talaucin da muke ciki na corona, an gama karya mu, an yi abin nan, kuma mu zo mu biye wata zanga-zanga, wani ya je bunka mana wuta a kasuwa kan mai uwa da wabi, su je su faffashe 'yan bankunan, su ɗebe kuɗin, su je su faffashe inda waye waye da sauran su zo su samu zo mu zauna mu yi tagumi. Kai kana da gatan ɗan Lagos ne? Ɗan Lagos ba yana da dama, bai rabe ne ai, shi ɗan gata ne a Najeriya. Kai ka isa wallahi kaka bari suka ƙona maka wani guri a arewa, wallahi ka shekara 30 ba a gina maka shi ba. Ba ga 'yar hanyar da muke da ita ba, dan daga Kano ne zuwa Abuja shekara nawa ta gagara? In ba sa ba wannan dattijan nan sai ya gama sauka ma ba a gama ba. Ita kaɗai ne muke da ita, ko ba haka ba ne ba? Sai mutuwa muke ta yi kura. Amma a haka yanzu nan suna nan sun Amaechi, suna nan suna ta planning, ana nemo wasu biliyoyin kuɗi, za a ciyo bashi, za a daɗa yi wa kudu a musu hanyoyin jirgin ƙasa a waya da sauransu. Daidai da hanyar jirgin sama da ƙasa da za a yi ta daga Lagos zuwa Kano, muka ce a faro ta daga Kano, tunda ai su a can Lagos Ibadan an yi, suna hawa suna cin moriya. A faro mana ita, a faro ta daga Kano, a ta dannawa, a ta tafiya ta wuce. Kaga in ta je Abuja, in ta je Kaduna, kaga ta haɗa ta Abuja, sai abin nan sauransu. Amma da yake sun fi mu ƙarfi, sun fi mu uwa a murhu, kaga su aka farawa.
Kuma har gwamnatin ta yi ta gama, ba lallai a gama ba. Suna can su za su ci gaba da moriya, mu kuma nan a bar mu da 'yan fashi da makami da kuma masu fasa mana taya. Waɗannan wasu abubuwa ne da ciwo ne yake damu mu, dole a bar mu mu furza su mu yi bayani, ko ba ka ba ne ba? Yawa, kuma fa demokradiyya ake. Yanzu da mulkin soja ne, ni ma yanzu ana ta jan baki kawai shiru zan yi ba, amma demokradiyya ce. Ai daɗin demokarasin kenan ai, ko ba ka ba ne? Akwai freedom of speech, akwai freedom of expression, ko ba ka ba ne? Yawwa, to Allah gyara mana, Allah sa su ji su gyara mana. Eh, amma dai Allah ya muku komai wallahi, yan arewa, ya taimake ku, ya ba ku dama ku yi amfani da ita. Kuma yanzu nan kun ga siyasa nan da ke zuwa, ku kimtsa kuran duk inda musulmi yake, ko a wace jam'iyya ne na kirki, ku dangwala masa. Shine kawai. Kar wani ya zo ya ce muku sai jam'iyya kaza jam'iyya. Duk inda wani ya fito na ƙwarai, kawai ku dangwala masa. Ku je a je a riƙe wata jam'iyya ta zo ta zama mutane bala'i karfan kafa. Kwarai kuwa, ya kuke zazzare min ido ne kan ha? Ka san kana magana baka samun goyon baya, sai ga kamar wai su waye ne a gabanka. Ni abin da na fahimta ne yadda da shi ne wallahi nake gaya muku. Ina ga an sha mu mun warke ai. Kawai duk inda mutum na kware aka yadda na kirki ne, kawai ku dangwala masa. Kar wani ya zo muku ƙaryar wata kowace jam'iyya ce, tunda ba ta gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce, babu ita. Amma duk wanda ya ji zafi bai haƙuri, saboda wasu sun kasa sun tsare. Amin ya Allah, amin. Ma mun shafa fuska, amin. Wallahi ko Allah kiyaye mu. Kuna tare da ni? To shikenan. Yace wa sabata anhu annahu marra ala majlisin fihi akhlatun min al-muslimin wal mushrikin fa sallama alayhi. Mun gama da wannan. Ya rubuta Hirakal ya ce assalamu ala man ittaba al-huda. Wa yuzkaru anhu ya ce tujzi'u anil jama'a idha marru an yusallima ahaduhum wa yujzi'u anil julusi an yarudda ahaduhum. فذهب إلى هذا من قال الرد فرض كفاية، لكن ما أحسنه لو كان ثابتا، فإن فيه سعيد بن خالد. قال أبو زرعة ضعيف، وكذلك قال أبو حاتم. طيب، سيكما magana yin sallama idan mutum ɗaya ya yi wa mutum 1000 sallama, sallama ɗaya ta isa musu ko sai an yi da yawa? An rawaito cewa annabi yana faɗa sallallahu alaihi wasallam tujzi'u anil jama'ati idza marru an yusallima ahaduhum. Idan mutane sun zo wucewa, su mutum 100 za su yi wa mutum 100 sallama, to mutum ɗaya a cikinsu in ya ce assalamu alaikum, shikenan. Yanzu ba muna zaune a masallaci muna karatu ba, sai wani ya zo zai wuce cikin musulmi, sai ya ɗaga mana hannu ya ce assalamu alaikum, shi kuma su wajen 20 ne, shi ɗayan ne ya ɗauke nauyi, ba wai dole kowa sai ya mana sallama ba. Haka kuma wa yujzi'u anil julusi an yarudda ahaduhum. Mu ɗin nan da muke zaune aljulus, to mutum ɗaya in ya ce wa alaikum salam ya isar, shikenan. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi a cikin Kitabul Adab, riwayar Aliyu ibn Abi Talib, Albani ya ce sahihi ne. Sannan kuma wannan ra'ayi fa zahaba ila hadha man qala ar-radd fardu kifaya. Wannan shine ra'ayin waɗanda suka tafi akan cewa mayar da sallama fardu kifaya ne. Idan ɗaya ya yi sallama, mayarwan ba dole sai mun mayar ba, in ɗaya ya mayar ya wadatar. Wani idza qama bihi al-ba'd saqata 'an al-baqin. Idan wasu ɓangare sun yi ko wani yayi, to sauran an ɗauke musu nauyi. Lakin sai Malam Ibn al-Qayyim yake cewa ka wannan zance yayi kyau, ma ahsanahu law kana sabita, da zancen ya inganta cewa mai da sallaman fardu kifaya ne. Wannan Ibn al-Qayyim yana tafiya ne akan abin da ya fahimta kuma ra'ayinsa da manhajinsa, da ya tabbata. Yace a riwayar da ta tabbatar da mayar da sallama din a nan fardu kifaya ne akwai Sa'id bin Khalid. Abu Zur'a ya ce mutum ne mai rauni, kuma Abu Hatim ma ya ce mutum ne mai rauni. Wa ya tabbata amma a wasu maganganun cewa idan mutum ɗaya ya yi wa mutum 100 sallama, Maganganun malamai da yawa sun tafi akan in ɗaya ko wani ɓangare suka ce wa alaikum salam sun ɗauke nauyi, ba a ɗora mana dukkanmu kowa sai ya ce wa alaikum salam. Yanzu in na zo zan zauna a nan na ce assalamu alaikum, sai wani ya ce wa alaikum salam, shikenan ya isa. Ba dukan kowa ana bin sa bashi sai ya mai da sallamar ba. Wa kana min hadi sallallahu alaihi wasallam idza ballaghahu ahadun assalam an ghairihi an yarudda alaihi wa ala al-muballigh. Shiriyar manzon Allah ta tabbata cewa idan wani ya isar masa da sallama daga wani, kamar wani ya je ya ce ya Rasulallahi wani ya ce yana maka sallama sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a ce mai wa alaihi salam, kai ma wa alaika salam, ma'ana kai ma dan aiken, kai ma ana maka sallama. Ya tabbata hadisin Imam Abu Dawud da hadisi Hasan, haka Imam Nasa'i ma ya rawaito shi a cikin Amalul Yawmi wal Layla, riwayar wani mutum daga Bani Numair, daga babansa daga kakansa, ya ce inna abi yaqra alayka assalam, babana ya ce a gaishe ka ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce alayka wa ala abika salam, da kai da babanka alaikum assalam duka. Wannan Albani ya ce hadisi ne mai kyau a cikin Sunan Abi Dawud. Kenan kai ma in wani ya aiko maka da sallama sai ka ce wa alaihi wa alaika salam. Ana aika sallama, kuma wannan dalilin ne da ke nuna mana ashe shari'a ne a aika wani sallama. Ka ce wani ina, kamar yadda muke a Hausa mu ce ana gaida wani, to kuma kana iya cewa in an je wani a ce da shi na ce da shi assalamu alaihi, ma'ana amincin Allah ya tabbata a gare shi, a gaya masa wannan ba laifi. Wa min hadihi tarku salami ibtida'an wa raddan ala man ahdatha hadathan hatta yatuba. Na'am, yana daga cikin shirin manzon Allah kamar da Imam Bukhari ya rawaito a Kitabul Maghazi da Imam Muslim a cikin Kitabut Tauba, riwayar Ka'ab ibn Malik, Allah ya yarda da shi, duk wanda ya aikata wani abu na laifi, man ahdatha hadathan, to annabi yakan ƙi masa wato sallama ko kuma ya mayar masa sallama, kamar yadda ya tabbata a kissar Ka'ab dan Malik a riwayar Imam Bukhari, hatta ya tuba, har sai in mutumin ya tuba. Kenan kakan iya ƙin yi wa wani sallama dan yana aikata wani laifi na ɓarna sai har in ya tuba ya daina. Kamar yadda kakan iya ɗaukewa ɗanka wuta ka ƙi kula shi saboda ya yi maka wani laifi, kai banza da shi kamar baka san da shi ba, ya yi ƙoƙarin ya ga fuskarka ko ya ga haƙorinka bai zai gani ba, don me? Don ka ladabtar da shi ya gane ya maka laifi. To sallama ma a shari'a kakan iya ƙin yi wa wani sallama in ka tabbatar yana kan wani abu na ta'adi na ɓarna, hatta ya tuba, har sai in ya tuba, ko kuma ya zo ya sallamar ka ƙi kame da sallamar. Limadha? Li'annahu ahdatha hadathan, ya zo da wani abu sabo na ɓarna a addini hatta ya tuba. Ka'ab dan Malik yaƙi aka zo tafiya na Tabuka, kawai ya ƙi zuwa. Sahabi ne mai matsayi mai girma. Ya ce na shirya zan tafi, ba abin da ya hana ni zuwa, ba ciwo, ba cuta, ba talauci, ba rashin abin hawa, ba kaza. Kawai sai na ga kai baran je ba, na dawo. Har sai da annabi ya tafi. Allah da hikimarsa bayan manzon Allah ɗin kuma ya tafi, yana zuwa kuma sai Allah ya sa ya tuno Ka'ab, ya ce aina Ka'ab bin Malik, ya neme shi. Saboda Ka'ab ya ce shi a ganinsa yawan mutanen da suka je yaƙin Tabukan nan ai bai zai yiwu ba ma annabi ma ya tuno wane bai je ba, ba wani mai rubutu da zai iya dawwane ya rubuce adadin mutanen da suka je yaƙin nan. Amma da Allah ya so kama shi, malam kawai sai annabi ya tuno, ya ce ina Ka'ab dan Maliku. Ta ashe bai zo ba, ba labari. Sai da aka zo kuma ba a yi ma yaƙin ba, annabi ya dawo gida. Duk waɗanda suka ƙi zuwa yaƙin nan malam sai ya canja musu fuska. Ka'abu ya ce na zo na yi wa annabi sallama. Ka duba fa, annabi shi ya ce a yi sallama, amsa sallama. Ya ce amma wallahi da na zo ne mai sallama, wato tunani nake ma anya leɓen bakinsa ma ya ɗan motsa. Ya ce ko kula ne bai ba. In na juya, in ya juya haka na koma inda zai ganni ma mu haɗa ido, sai ya kau da kai haka.
In tashi in daɗa dawowa, sai daɗa juyawa haka, kamar bai san ni ba, kamar bai taɓa gani na ba. Ya ce a kira shi. Ya ce me yasa baka je yaƙi ba? Ya ce ya Rasulallah, inda na zauna a gaban wani ba kai ba, wallahi zan iya bayanin da zan wanke kaina kuma in yi firi. Amma na san cewa in na gaya maka ƙarya ko na maka bayanin da ba haka yake ba, to Allah zai sa ka yi fushi da ni. Gaskiyar nan ce ba da wani uzuri kawai. Ya ce tashi ka bani guri hatta ya qadi Allahu fik, tashi ka je sai Allah ya hukunci a kanka. Annabi ya ce a daina kula shi da shi da sauran waɗanda suka ƙi zuwa, kar wanda ya kula su. Ka ga doka ta manzon Allah malam, kuma wallahi malam haka aka daina kula su. Ya ce sai in shiga kasuwa, in shiga kasuwa, kaga dai kasuwa taro taro ne ko? Ya ce ina Allah Allah ko wani zai mun magana, ya ce duk kasuwan na ba da zai kula ni. Ya ce kawai sai dai in ga ana nuna ne, ana ce ai wannan annabi ya ce kar a kula shi, kuma wallahi ba mai kula shi. Kaji malam in ya ba da doka bi suke, sahabban annabi kenan. Rayuwar gaskiya da gaskiya, shi yasa ya zama yake da gwamnati, cikakkiyar gwamnati ta adalci. Manzo Allah shine chief of staff, chief of army, chief of air wane ne, chief of menene, shine minister of petroleum, shine minister of foreign affairs, shine minister of internal affairs in akwai, shine komai shine wallahi. Kuma duk ya juye duniyar a haka. Kuma ya zo ya kwanta lami lafiya, ba wani soja ko ɗan sanda da yake kare shi. Kai ku duk inda zaka je sai da ihu, wayyo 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 wayyo. Ba haka jiniyar take faɗa ba? Ai gaskiya take faɗa jiniyar. Wayyo wayyo wayyo. Ku kuna ganin ana kare shi yana ihu kafin abin. Ina magana jin daɗi, baka isa ka abin nan ba, baka isa ka kaza ba. Wannan masu bin nasa ba, matarka in sun ga dama sai ce a uga kar ka je wajen madam yau da Allah ka bari, akwai for security threat, security threat. Matarka sai su hana ka zuwa wajenta. ‘Ya'yanka kam daman ma ba lallai su iya zuwa wajenka ba, ɗanka ba lallai ba, sai dai in ka shiga ɗakin uwarsa, kwarjininka ma ba lallai ya sa ya iya zuwa ya same ka ba. Haka abin yake faruwa.
Wani kuma ya ce ko ya hana sai ya yi.
Ban gane ba.
Eh, ya ce ko annabi ya hana yi
Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Eh to ai akramaka Allah ba su san darajar ba annabin ba, ba su san darajar annabin ba. Kaga wannan faridda ce. Duk wanda ya buɗe baki ya ce ko annabin ya hana sai na yi, to ya fita daga musulunci. Me yake nufi wai? Kai wadda wace fasara za ka yi wannan kalma? Ko annabin ya hana sai na yi. A kenan annabi bai isa ya hana ni ba. Za ka je inda za a hana ka, za ka je kabari, za ka yi musu bayani. Ranar da suka shimfiɗe ka a wannan baƙin ramin mai duhu, za ka yi bayani. So jama'a kusan darajar manzon Allah, a san kimarsa, a san ɗaukakarsa, kuma binsa shine zaman lafiya, shine kwanciyar hankali. Da a ce masu mulkin duniya za su rinka neman blueprint na tsarin governance na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsarin shugabancin annabi. Kusa malamai su rubuta muku, ko da a gida ne, dan Allah ku rinka dan budewa kuna karanta layi ɗaya, layi biyu, layi kaza. Tsarin manzon Allah wajen yaƙi, tsarin manzon Allah wajen harkar tattalin arziki, tsarin manzon Allah wajen mu'amala da mutane, tsarin manzon Allah wajen kaza. Wani bawan Allah ne yake uzuri, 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 uzuri yayi masa yawa. Sai matarsa take gaya masa wata magana, magana ce mai tsada. Shi abubuwa sun masa yawa, baya samun ya ga yara, baya samun ya ga iyali, baya samun ya ga kaza, baya samun kaza, kullum busy yake, baya da lokacin kansa, baya da kaza. Ta ce haka ne. Ta ce amma manzon Allah shine shugaban duniya. Shugaban duniya ba, ba shugaban ƙasa ba, ba shugaban jiha ba, ba shugaban kaza ba. Amma kullum sai ya zagaye gidan matansa guda 9 ko 10. Kullum sai ya bi kowa ya je ya gaishe ta kuma ya zauna sun tattauna. Kullum. Wallahi. Me zai tsare shi? Babu, saboda tsari. Akwai lokacin baccinsa, akwai lokacin ganawa da mutane, akwai lokacin zuwa sulhu.
Kuma kullum sai ya fito sallah, kuma sai ya karantar, kuma shine ƙa'idul jaishi, jagoran sojoji, ya ba da umarni a yi kaza, a yi kaza, da wasiƙu da ake turowa, da baƙi da suke zuwa fatawa, da threats da yake ta fuskanta, ban tsoro na waye-waye, da shirin a yi kaza, kullum ba abin da ba ya yi, sallallahu alaihi wasallam. Amma wai wannan, wai sai a zo maganan mulki, wai ana analysis na mulki, wai ba za a taɓa kawowa tsarin mulkin Annabi ana bayaninsa ba, ba za a yi ba. Ko yau ɗin nan ina jin wani yana bayani a gidan rediyo akan wani shiri, ana abin nan, duk da ya tashi sai quoting Turawa. Haka Turawa suka koya mana, mun je mun yi course. Na ce banzan bazara, kaɗan karan kaɗan miya. Yanzu lalace ta kai kawai komai wai abu ne daidai, wai haka Bature yake yi. Sai ka ji ana a shi haka Turawa suke yi ko ana wani ana appreciating abin da yi. Ai ya je Ingila, ai ya je America, ai haka suka yi, Turawan nan haka suke yi, sun ce ai kaza, sun ce ai kaza. Komai na Bature shine daidai. Ina shari'a, ina Islam? Malam, volumes of littattafai har yanzu ba a gama karance su ba. A buɗe mana a bincika a ga ya Annabi yayi, ya Abubakar ya yi mulki, ya Usman ya yi mulki, ya Aliyu ya yi mulki, ya Muawiya ya yi mulki, ya Umar ya yi mulki, ya wane ne ya yi mulki. Wannan a babin mulki. Komai kake neman bayaninsa a Musulunci, wallahi akwai. To amma matsalar shine kana ma jin tsoro a gari irin na Musulunci ka fito ma kana bayani wa mutane, wai kana quotation, kana cewa Annabi ya yi kaza. Wallahi ba sa iya yi, malam. Ko bismillah fa ba sa iya ambata suna bayanai bismillah, ko su ce insha Allah ma wasu ba sa iya. Mutum ya gama bayanansa ko insha Allah bai zai faɗa ba. Malam, kana nan Kano kana jin tsoron wai Bature yana Ingila, yana Amerika, kana jin tsoro ba za ka iya wani abin da za ka bayyana mahasin kyawawan addinin ka ba. Ubangiji muke roƙo ya samu cika da imani. Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu. Sati mai zuwa sai mu tashi faslun fi hadihi fil istidhani insha Allah. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Ga tambayoyi kamar haka. Na farko, akwai yan uwa da muke tare da su suna fama da rashin lafiya, suka ce a roƙa musu ku a yi musu addu'a. Muna fatan Allah ba su lafiya. Duk wanda ba shi lafiya a cikin mu, Allah ya warkar da shi. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu abin da lafiyar za ta ci ta sha. Wannan yake cewa, da Allah malam, mai hukuncin yi wa mamaci saukar Ƙur'ani? Ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba, bai zo cikin sunna ba, ba shari'a ba ne mutum ya mutu a yi ta mai saukar Ƙur'ani. In yana so Ƙur'anin ya amfane shi, ya cece shi, to ya kamata ya yi ƙoƙari ya karanta shi shi a lokacin da yake raye. Ba wai mutum ya je ya zauna ya ta ɓarnarsa, ya ta tsiyarsa, bayan ya mutu ko shi kenan sai a je a ta sauke mai Ƙur'ani ba zai masa komai ba, kuma baya cikin aikin salaf, baya cikin aikin magabata, kuma ba addini ba ne, bid'a ne. Ya kamata a kiyaye. Mun sha faɗa muna maimaita, akwai wanda za ga sun yi rayuwa ba ruwansu da Ƙur'ani. Tun da suka yi rayuwarsu ba su taɓa kashe Ƙur'ani wani abu ba, kuma baya cikin sha'aninsu. Amma sai mutum ya mutu, in ya mutu sai a ce bari a zo a ta sauke masa Ƙur'ani. Wannan ba haka ba ne, baya cikin abin da aka ce mu yi. Menene illar cakuduwa maza da mata? Shi ma haramun ne, ko a mota, ko a kasuwa, ko a makaranta, ko a ina ma, cakuduwa mace da namiji haram ne. Al-ikhtilat, mutum ya ƙoƙari ya kiyaye a duk inda yake. In mutum yana wani wuri na larura, to ya ƙoƙari ya kiyaye, kada ya maida wannan abin ya zama halal. Ka rinka tunawa cewa ba a yaddan maka ba, ko a wajen aiki ne. Kuma in dai zaka iya kaucewa inda zaka haɗu da mata, ko a wajen aiki ne, to kai ƙoƙari ka kauce masa, ko a kasuwa, ko a mota, ko a ina ne ma. Ikhtilat haramun ne, kuma ba wani abin da ya canja shi, illa iyaka wani mutum zai iya fada cikin wani yanayi na larura ba yanda zai yi. To Allah ya san larurar da kake ciki, kuma shine maka hukunci. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ƙara wa rayuwarka albarka, amin. Malam, da Allah menene sahihancin hadisin wai da ya ce wai Annabi ya ce duk wanda ya tuna da ni ranar haihuwa ta, zan tuna da shi ranar alkiyama? Hadisin yan maulidi kenan.
Ba a jin hadisin sai a watan Maulidi. Yawwa, hadisin da ya inganta annabi ya faɗa shine yin azumi ranar Litinin da Alhamis. An tambaye shi, me yasa kake azumi ranar Litinin? Ya ce ranar aka haife ni. To kaga tunawa da annabi mai rijista kenan da nassi, ka ɗinka ɗaukan azumi gobe Litinin ne, kai azumi na nafila, sai Allah ya baka lada. Ina fata ana fahimta. Yawwa, Allah zai baka lada, Allah zai girmama ka. Amma ba wai ka tuna da shi a shekara sau ɗaya ba, waye da sauransu. Wani wannan satin mun yi huɗu ba akan bidiyoyin.